Matana kashi na 13. 2 weeks later, abubuwa sun faru cikin 2 weeks ɗin nan da suka wuce. An saka ranar auren Saude 5 month, bikin Zara saura 1 month da sati ɗaya sun kammala exam ɗinsu. Ranar Thursday kuma yau Friday za su wuce Abuja ita da Zainab. Sai yadda Inna ta ce za su yi ba su yi ba, saboda an riga da an yaƙar musu tikiti na yau. Kasancewar jirgi za su hawo, sai da aka yi la'asar sannan suka nufi airport, jirgin su 4:30 zai tashi. Gaba ɗaya Saude bata ji daɗin kamar Zara za ta tafi. Sam Zara bata sanar da Ammar da tafiyar ba, dan bata so ya zo Zainab ta gan shi. Duk yadda Saude ta so ƙin yin kuka, sai da ta yi kuka har ta saka Zara ma. Bayan sun isa Abuja, Ummi kamar ta haɗiye su, musamman Zara da take wani ji da ita yanzu, musamman idan ta tuna yadda Mustapha yake faɗa mata yana ƙaunarta. Dukansu duk a gyare yake, ɗakunan su duk a gyare yake. Wanka suka yi suka shirya sannan suka fito. Daddy baya nan ne? Zainab ta faɗa tana kallon Ummi. Eh, yau kwanansa 3 a UK, ya jarabawar? Alhamdulillah, suka amsa su biyun. To Allah ya ba da sa'a, Ummi ta faɗa tana murmushi. Suna zaune a falo har 9 PM. Tashi Farida ta yi ta wuce ɗaki. Haka ma Zainab, dan bacci take ji. Ita ma Zara tashi za ta yi, Ummi ta ce ta dawo ta zauna. Kanta a sunkuye ta zauna tana kallon yatsunta. Wannan rama haka Zara? Ko duk karatun ne? Eh Ummi, Zara ta amsa mata. Okay, akwai maganin sanyi da na jiƙa miki kusan kwana 15 kenan. Kullum zaki sha kofi ɗaya kafin ki ci komai da safe, da daddare ma ki sha kafin ki kwanta. Yana nan a ɗakin ki, na saka Farida ta kai miki. Sannan idan kika buɗe wardrobe ɗinki zaki ga botiki. To garin aya ne a ciki, shi ma kullum zaki dinga haɗa shi da zuma da madara kina sha, kin ji dai ko? Da ƙyar Zara ta iya amsawa da to. Yawwa, gobe in Allah ya kai mai gyaran jiki za ta zo a fara, kuma bana son gaddama, duk abin da ta ce miki ki yi. Kuɗi na biya ta sosai, an babu ke ba fita har sai hutunku ya ƙare idan za ku koma. Tsakaninki da Mustapha gaisuwa, idan na ga saɓanin abin da na faɗa kin san sauran. To Ummi, yawwa, tashi ki je, sai da safe. Da ta amsa ta tashi jiki ba ƙwari ta nufi bedroom ɗinta. Sosai ta sha kuka, fulawa ta ɗaga fitowarta daga toilet kenan kira Ammar ya shigo. Ɗauka ta yi tana kara a kunne. Da gaske kina FCT? Eh, ta bashi amsa shortly. Okay, yanzu bani da wannan muhimmanci da zaki sanar da ni tafiyar ki ko Zara? Ba haka ba ne, bana so ku haɗu da Zainab ne. Okay, shikenan, nagode, sai da safe. Daga haka ya katsewar. Tun zamanta da Ammar bai taɓa katse mata waya da suna fushi ba. Ajiyar zuciya ta sauke, ta ajiye wayar ta yi shirin bacci, sannan ta tura masa sako. Ba daɗe bai kira ta, sai da ta yi murmushi sannan ta ɗauka tana faɗin, har ka sauko kenan? Eh, ba yadda na iya ne, da fatan kin sauka lafiya. Alhamdulillah, good. Ashe an saka auren Saude da Abba? Ɗazu da na je gida na ji su mami na zance. Eh, an saka 5 month. Allah ya nuna mana tare da namu ni da ke. Shiru ta yi tana jin wani abu a zuciyarta. Ba za ki ce amin ba? Amin ta faɗa, amma dai ta san babu wani Ammar da za ta aura. Tana fatan hakan ne fi mata alkhairi. Sun daɗe suna waya har 12 AM kafin su yi sallama. Sai bayan asuba ta yi bacci, zuciyarta duk babu daɗi. Knocking ɗin ƙofar ake yi ne ya yi waking ɗinta daga baccin da take. Shigo, ta faɗa tana mitsaka idanuwanta. Mustapha ne, jikinta ta rufe da duvet tana kallon sa. Rufe ƙofar yana ƙarasowa inda take, ce baki tashi ba kenan? Mm, ta faɗa masa. Okay, ki same ni a falo. Daga haka ya fita. Bacci ta koma sai 11 sannan ta fito. Ummi ce kawai a falon tana kallo. Ƙarasawa ta tana faɗin, ina kwana Ummi? Lafiya lau. An sha bacci? Mustapha sai jiran keke wai za ku yi magana, har ya gaji ya koma ɗaki. Mhm, kawai ta ce tana ɗorawa da faɗin, ina Zainab da Farida? Duk suna ɗaki. Da okay ta amsa tana zama. Ba ku da wani shiri akan bikin? Kamar dai event haka, cewar Ummi idanunta akan Zara. A'a Ummi, amma ban sani ba ko shi yaya. Okay, sai ku yi maganar, bari na kira shi. Daga haka Ummi ta tashi ta nufi ɗakin Mustapha. Ba ta daɗe ba ta fito ta wuce ɗakinta. Ita dai Zara ta san duk son jan magana ne wannan. A kujerar da Ummi ta tashi zauna, fuska ba rola ya ce, kin tashi kenan? Eh, ina kwana, ta faɗa kanta a ƙasa. Numfashi ya sauke hankali yana kallon ta kafin ya ce, har yanzu kuna tanar da Ammar ko? Kai ta girgiza alamar a'a. Murmushi yayi kaɗan yana dawowa kusa da ita tare da miƙa mata wayar, sai ya ce, and this. Kallon wayar ta yi ta ga pictures ɗinta ne tare da Ammar. A ina ka samu wannan? Ba ni kaɗai ba, kusan kowa ma yana da wannan a wayarsa, tunda a social media aka yi posting ɗinsa. What is the meaning of all this, Zara? Ni fa bana so in yi auren da zan zo ina da na sani. Ina so na yi auren kwanciyar hankali. Ina so na samu macen da za ta kula da ni ta bani farin ciki. Idan kin san ba za ki iya ba, just tell me. Zan san yadda zan yi wa Ummi bayani. Shiru Zara ta yi idan bata san me za ta ce masa ba. Numfashi ya sauke yana ɗago da fuskar ta, suka ƙara kallon juna. Sauke idanunta ta yi, zuciyarta na bugawa.
Tabbas Mustapha ma ba shi da wata makusa, amma ba ta son sa. Ta yaya kuma za ta iya buɗar baki ta faɗa masa? Ba kya sona ko Zara? Kai ta girgiza da sauri alamar a'a. Okay, kin yarda zaki aure ni? Kai ta ɗaga alamar eh. Shikenan, ki yi min alƙawarin ba za ki ƙara kula Ammar ba. Insha Allah kafin ki koma za a ɗaura auren. Da sauri ta kalle shi, hannunta ya kamo yana kallon fuskar ta ce, insha Allah bayan hutun second semester ɗinku sai ki tare. Ba zan iya jira har nan da wata ɗaya ba. Kai ta ya gaya masa alamar to. Da sauri ta tashi ta wuce ɗaki tana jin zuciyarta na zugi. Numfashi ya sauke kafin shi ma ya tashi ya nufi ɗakin Ummi. Kansa a ƙasa ya ƙarasa yana zama a kusa da ita. Lafiya dai ko? Cewar ta. No Ummi, please, if impossible a dawo da ɗaurin auren nan next week saboda Ummi ta faɗa cike da mamaki. Kawai so nake a ɗaura kafin su koma makaranta. Ina ganin kamar idan ya wuce hakan ba zan aure ta ba. Ajiyar zuciya Ummi ta sauke tana dafa shi ta ce, faɗa min me Zarin ta yi. Babu abin da ta yi, ya faɗa ba tare da ya kalli Ummi ba. Okay, zan yi wa mahaifinka magana. Allah ya sa haka ne ya fi alkhairi. Da amin ya amsa sannan ya tashi ya fita. Tun daga wannan rana Zara bata ƙara wani lafiya ba, amma a cewar Ummi ai duk wata amarya haka take idan bikin ta ya matso. Sosai ake gyara Zara, wani kyau na musamman ta yi. Ita kanta ta fi jin daɗin jikinta yanzu. Ko falo ba ta fitowa, kullum tana ɗaki, komai sai dai a kai mata. Cikin one week ta yi wani bala'in kyau kamar ba ita ba. Ko abu ta riƙe ƙamshinta sai ya kama wajen. Yanzu ma ita ɗaya ce a ɗaki, fitowarta daga wanka kenan. Mai gyaran jiki bata daɗe da fita ba. A gefen gado ta zauna tana jin kanta na ciwo. Wayarta da ke caji ta cire kasancewar ta ta cika. Kiran Wahida ta gani har biyu, za ta kira ta wani kiran ya shigo. Ɗauka ta yi tana faɗin an sha fana faɗin ana ta shan biki. Dariya Wahida ta yi kafin ta ce, eh wallahi yau za a fara. Yanzu ma muna salon ni da Aunty Hafsa. Ya kike, an manta da ni? Murmusawa kawai Zara ta yi. To ya zaki zo ɗin ne? Cewar Wahida daga ɗayan side ɗin. A'a kai Zara. Wahida ta faɗa kamar za ta yi kuka. Idanun Zara na cikowa da ƙwalla ta ce, on Sunday fa za a ɗaura min aure. Ke Zara, Wahida fa ta faɗa cike da mamaki. Ba wasa ba, bana faɗa miki da saura wata ɗaya ba? To yanzu an rage saura 2 days. Allah sarki. Allah ya bada zaman lafiya. Ni dai shawarar da zan baki, ki kwantar da hankalinki ki rungumi mijinki. Allah ya baku zaman lafiya. Da amin Zara ta amsa sannan suka yi sallama. Goge hawayenta ta yi, insha Allah za ta yi biyayya duk da cewa ta san hakan abu ne mai wahala a gare ta. Farida ce ta shigo room ɗin tana cewa, Zara ga abinci, kuma Ummi ta ce ki je ɗakin ta ki ga lefenki. Yarinya kin caɓa su yaya an yi ƙoƙari. Murmushi Zara ta aro ta ɗora a leɓenta ba tare da ta ce komai ba. Fita Farida ta yi, ko abincin bata ci ba ta saka hijabi ta fito. Har ta manta rabon da ta fito falo. Ɗakin Ummi ta nufa, bakin ta ɗauke da sallama ta shiga. Mustapha da Ummi ne a ciki suna magana. Shigo ki zauna, cewar Ummi. Ganin za ta tafi. Sunkuyar da kanta ta yi ta ƙarasa cikin ɗakin. A gefen gado ta zauna tana kallon akwatunan da ke gaban su. Kusan 12 box. Gobe idan Allah ya kai mu sai ka je ka ɗauko su innar. Sannan 'ya'yan ƙanin mahaifinku ma za su zo daga England. Da yamma sai ka je ka ɗauko su daga airport. Dole sai ka yi haƙuri goben nan. Akwai sauran card a wajena, an jima za ka sauke su Farida. Za su raba waɗannan ba a ƙarasa ba bawa ba. To insha Allah, Mustapha ya amsa yana satar kallon Zara. To tashi ka je mana, cewar Ummi tana kallon sa. Shafa kansa yi kaɗan yana tashi ya ce, Zara, idan kin gama ki kawo min abinci. Zan sa Farida ta kawo maka. Murmushi yana kallon Ummi da ke hararsa. Fita yana murmushi. Dubanta ta mai ga Zara ta ce, ga kayan ki na sauko ki duba. A sukwane ta sauko tana kallon kayan. Ita ta rasa me za ta yi, farin ciki ko bakin ciki. A sanye ta ce, nagode, Allah ya saka da alkhairi ya ƙara buɗe. Ummi, amin, amma babu ko sisi na a ciki. Tashi ki kai masa abincin sai ki yi masa godiya. To da amsa tana miƙewa. Ta daɗe a ƙofar ɗakin sa riƙe da tire amma ta kasa shiga. Da ƙyar dai ta tura ƙofar tana yin sallama. Yana zaune akan sofa yana kallo a TV. Ajiyar ɗin hannunsa yayi yana tashi ya karɓi tire ɗin hannunta ya ajiye akan tebul. Durƙusa ta yi kanta a sunkuye ta ce, nagode, Allah ya ƙara buɗe. Amin Zara a sanye ta miƙe za ta fita, yi saurin tsayar da ita da faɗin, okay, kin kawo min abinci ba za ki serving ɗina ba. Bata ce komai ba ta fito ta nufi wajen tebul ɗin ta zuba masa abincin a plate sannan ta tsiyaya masa ruwa. Duk abin da take ko sau ɗaya bai ɗauke idanunsa daga kanta ba. Ita kuma bata yarda ta kalle shi ba. Gashi nan. Okay, zauna mu ci tare ko? Kai ta girgiza tana ƙoƙarin tashi ta ce, na ci nawa ai. Okay, musu zaki fara yi da ni kenan tun kafin a yi auren? Kai ta girgiza alamar a'a. Okay, just do as I say. Bata ce komai ba ta koma ta zauna tana ɗaukar spoon. Tsakurar abincin kawai take yi, duk abin da take yana kallon ta. Ranar ɗaurin aure kin san za a yi dinner ko? Ban ga kina planning komai ba. Farida ta ce min ko wedding dress baki zaɓa ba. Aren't you happy? Ni fa kawai bana son wannan event ɗin da aka yi shawara da ni da ba a yi booking ba. Okay, ki yi haƙuri, ai ba daɗewa za a yi ba, kin ji ko? Kai ta riƙe gyaɗa alamar to. Amma dai a nan gidan zan ci gaba da zama ko? Ta faɗa murya tana ɗan rawa. Sai da yi murmushi sannan ya ce, of course no, gidanmu za mu tafi. Kai fa aka ce Ba zan tare ba sai mun gama second semester examination. Kai ya girgida. Kafin su koma hutu zaki tare ai, ko ba kya so? Da sauri ta ɗaga kai alamar eh. Saboda me? Shiru ta yi dan bata da amsar wannan tambayar. As you wish, madam, baki da damuwa. Murmushi ta yi kaɗan tana tashi tsaye ta ce, na tafi. Bata jira cewarsa ba ta wuce. Numfashi ya ja mai ƙarfi yana jin ƙamshin tare cikin zuciyarsa. Ɗaki ta koma ta saka key online ta ko za ta ɗebe wa kanta kewa. Assalam anti, ya kike, ya shirin biki? Inna ta ce gobe za mu zo ai, ina fatan kin kwantar da hankalinki. Sakon Saude ya shigo, budewa ta yi ta karanta kafin ta reply da eh Saude, Allah ya kawo ku lafiya. Ki tawo min da gyaɗar inna. Kasancewar bata online ba ta yi mata reply ba. DM ɗin Ammar ta shigo just few minutes da yin offline. Sako ta tura masa sannan ta sauka daga online din tana ajiye wayar, zuciyarta ta yi mata nauyi. Tana fatan hakan shine alkhairinta. Washe gari da safe suka wuce salon, sai bayan azahar suka dawo. Mai gyaran jiki ta yi aikin ta sannan ta tafi. Gaba ɗaya Zara ta gaji, ga gidan an fara baki. Tana kwanciyar bacci ya fara ɗaukar ta. Ta jiyo muryar innan tana faɗin, ai sai da na tashi da tsayuwar dare wallahi tallahi. Na faɗa miki fa ba haka shegan yaron ya bar ta ba. Ai gwanda ma da aka matso da bikin a yi kowa ma ya huta. Tashi ta daga kwance tana ɗaukar wayar ta fito falon. Saude na ganin ta ta nufe ta ta rungume ta tana faɗin, kin ga yadda kika yi kyau, sai wani ƙamshi yake. Murmushi ta yi tana kallon jan lalle Saude ta ce, kin sha kyau. Dariya Saude ta yi tana cewa, ya baki yi lallen ba, kin ga har kitso da na yi, baki ga rigata ba ta dinner? Saude an samu abin da ake so. Zara ta faɗa tana ƙarasa cikin falon. Gaida inna ta yi ita ma sai bakin Zara take. Ga kaya can waje guda innar ta kawo har da injin wanki. Cewar Ummi tana nuna mata compound ɗin gidan. Yanzu zan sa a shigo da su sai ki gani. Murmushi Zara sai tana kallon inna ta ce, nagode innan mu. Amarya kin sha kyau. Ina shi Mustapha ne? Tunda ya kawo mu ya shige ɗaki kamar amarya. Dama sai da na miki addu'a Allah ya baki ɗan Abuja. Gashi nan ya baki Mustapha ɗan albarka. Inna ta kuma faɗa tana washe baki. Inna, Abuja fa ba Abuja ba. Cewar Saude tana dariya. Na ji dai. Dariya suka yi gaba ɗaya. Bayan Zara ta koma ciki ita da Saude. 37 miss call ta gani na Ammar. Sai da gaban ta ya faɗi. Dialing number sa ta yi, bugu uku ya ɗauka yana sauke ajiyar zuciya. Ya ce, ina kika saka wayar ki Zara?
Ya ce, ina kika saka wayar ki Zara? Sorry, tana silent ne. Okay, are you serious? Abin da kika turo min a WhatsApp? Eh, ta faɗa tana jin sa yana furta kalmar inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Daga bisani ya ce, Allah ya sanya alkhairi Zara. Bai jira cewar ta bai kashe kiran. Kallon ta Saude ta yi tana faɗin, Ammar ne ko? Zara bata iya cewa komai ba, ta shiga toilet da sauri tana fashewa da kuka. Allah ya sa haka ne ya fi alkhairi anti. Cewar Saude cike da tausayinta. Bangaren Ammar kuwa ji yayi komai ya tsaya masa. Yadda yake jin zuciyarsa tana zafi da raɗi, yana tunanin komai zai iya faruwa. Kalmar inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ya dinga maimaitawa. Kansa wani mugun ciwo ya fara yi masa. Riƙe da plate Umar ya shigo, dan dama abinci ya je siyo musu saboda Ammar ya ce ba zai ci abincin gidan biki ba. Bro, lafiya dai? Ka Ammar ya girgiza masa yana tasowa iso inda yake ya ce, 2 days to her wedding. Cike da rashin fahimta Umar ya ce, wace ce? Shiru Ammar yana yi wa kansa mazauni akan gado. Kansa na wani irin ciwo. Ajiye plate ɗin hannunsa yana zama kusa da Ammar ɗin cike da tsantsar damuwa ya ce, ka yi min bayani mana. Me ya faru? Bikin Zara. Ajiyar zuciya Umar ya sauke yana ɗan dukan bayansa. Ya ce, I'm sorry. Allah ya sa hakan ne ya fi alkhairi, just pray for the best. Ka kwantar da hankalinka, Allah ya tsara hakan tun kafin ka zo duniya. Just thank him, ka ji ko? Damƙe gashin kansa da ƙarfi yana jin zuciyarsa na suya da raɗaɗi. Amma me haka? Just calm down mana. Ba za ka gane ba Umar, I really love that girl. I'm madly in love with her. Umar, dan Allah ka kai ni Abuja please. Amma ka kwantar da hankalinka, ya kake abu kamar ba namiji ba? Ta ina zan fara tafiya kai ka Abuja? Ko ka manta aure na ake yi? Kai Ammar ya girgiza yana riƙe hannun ɗan uwansa ya ce, alfarma za ka min Umar, please. To wai tsaya, idan na kai ka Abuja zan tsayar da auren da za ka yi komi? Tashi Ammar yana gyara wuyar rigar sai ya ce, it's okay, I will manage. Daga haka ya fita da sauri, Umar ya bi bayansa. Airport Umar ya kai shi ya masa booking ɗin urgent flight zai tashi nan da 20 minutes. Ammar ji yake kamar 20 minutes ɗin bata lokaci ne. Gashi ya kira wayar Zara bata ɗauka ba. Sai da jirgin sai tashi sannan Umar ya koma gida. Shi bai san wani irin so Ammar ke yi wa Zara ba. Bayan saukar su da ƙyar ya iya kawo kansa gidansu Mustapha saboda ciwon kai. Banda hasken wutar lantarki babu komai a layin. Knocking ɗin ƙofar gidan ya fara yi. Gateman ne ya saurin buɗewa. Shigowa Ammar ya abincin mai gadi ya zauna yana dafe kansa. Lafiya malam? Cewar Gateman yana kallon sa. Ammar bai iya amsa masa ba sai limshe idanunsa da yi. Yana sauke ajiyar zuciya a hankali. Ruwa mai gadi ya ɗauko masa ɗaki yana faɗin, sannu kaɗan
Ya sha ruwan yana kallon gateman da jajayen idanunsa, ya ce, "Ina son ganin Mustapha." Sai yanzu gateman ya gane shi. Aiko da sauri yana cikin gidan, bai daɗe bai fito yana faɗin, "Gashi nan zuwa." Tunda Zara ta ji an ambaci abokin Mustapha wanda ya zo kwanaki, ta kasa samun peace of mind. Mayafin Zainab ta karɓa ta faki idon jama'ar falon ta fito, ko takalmi babu. Kafin ta karasa inda yake ta ji Mustapha ya kira sunanta. Tsayawa ta ba tare da ta juyo ba. Shi ya karaso inda take yana cewa, "Ina zaki je? Kin ganki kuwa? What this? Have you seen your outfit? Kuma kike roaming a compound? Koma ciki." Ya ƙara shi magana ransa a ɗan ɓaci. Dan dress ɗin jikinta ta yi kyau sosai. Kasa motsi ta yi ta zuba masa idanu. Tunda Mustapha ya kira sunan Zara, hankalin Ammar ya kai kansu. Kasa ɗauke kansa yi daga kallon su. Wani irin kishi na damun zuciyarsa. Da ƙyar ta so ya nufo inda suke. Ya ce, "Zara." Kirjinta na buga, ta juyo tana kallon sa, hawaye na zubowa kan kuncinta. Rai Mustapha ya yana kallon Zara ya ce, "Koma cikin gida." Kai ta shiga girgiza a hankali tana jin kamar ta bi Ammar safi. "Ki wuce na ce," ya sake faɗa cikin tsawa. Nan ma ko motsi bata yi ba. Idanunta cikin na Ammar. Riko hannunta Mustapha yana faɗin, "Are you deaf?" Kuka ta fashe da shi tana ƙoƙarin ƙwace hannunta daga na Mustapha. Wani abu mai ɗaci Ammar ya haɗiya yana kallon ta ya ce, "I told you already, but gonna repeat myself again. I love you, but I wish the best for you. I can't stop loving you till my last breath, Zara." Ƙarfin kukanta ne ya ƙaru tana kallon suna jin kuma tsanar Mustapha a zuciyarta, dan yanzu gani take shine silar rabuwarta da Ammar. To masu sauraro, za mu dakata nan sai mu ƙara haɗuwa da ku a cikin shiri na gaba domin jin yadda za ta kasance.
Gigabyte data akan kuɗi ₦225 kacal. Me kuke jira ne? Kawai ku shiga Play Store domin ku sauke manhajar Kankana D Data, inda za ku riƙa sayan data mai sauƙi da aminci. Kankana D Data, ga sauƙi ga inganci. Domin kulla alakar kasuwanci, za ku iya tuntuɓar manajojin kamfanin Kankana D Data akan lambar waya kamar haka: 08167927088. Kankana D Data, sai mun ji ku da alkhairi.